Gwamnatin jihar Bauchi ta janye muƙabalar da ta shirya da Dr. Idris Abdulaziz. Tun da farko dai hukumar ta gayyaci Dr. Abdulaziz Idris ne tattaunawa ta ilimi da sauran malamai. Tun da farko dai gwamnatin jihar Bauchi ta gayyaci malamin ne domin tattaunawa ta ilimi game da kalaman da ya kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suka tayar da ƙura musamman a kafafen sada zumunta. Daga baya dai hukumar ta fito ta bayyana cewa ta janye wannan zaman, inda ta bayyana cewa akwai abubuwan da bata kammala ba, amma da zarar ta kammala ta sanar da ranar da za a zauna a yi muƙabalar. Kalaman na Dr. Abdulaziz sun tada ƙura musamman a kafafen sada zumunta. Ga dai sanarwar da suka fitar tun da farko kan muƙabalar. Hukumar Shari'a ta Jihar Bauchi da ke Arewacin Najeriya ta shirya muƙabala tsakanin malamai da kuma Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kan kalaman da ya game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata wasiƙa da hukumar ta aike wa malamin ɗan asalin jihar Bauchi ta ce za a gudanar da tattaunawar ilimi a ranar Asabar 8 ga watan Maris. A farkon makon nan ne kalaman malamin suka tayar da hazo musamman a shafukan sada zumunta bayan da ya ƙirarin cewa baya buƙatar taimakon Annabi. Ana gayyatar ka zuwa taron tattaunawa ta ilimi, wato munakasha, game da kalamanka na cewa kai manzon Allah ma ba mu buƙatar taimakonsa, ƙarewarta kenan. Kamar yadda hukumar ta bayyana cikin wasiƙar, an ga malamin ya bayyana cikin wani bidiyo a ranar Alhamis yana cewa ya ji daga wata majiya cewa za a yi muhawara da wakilan wasu ƙungiyoyin addini a jihar wanda suka haɗa da Izala da kuma Ɗariƙa. An yi irin wannan muhawara a Kano a cikin watan Yunin shekarar 2021 lokacin da aka zargi Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara da yin kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad. Bayan muhawarar ne kuma hukumomi suka gurfanar da malamin a gaban kotu wanda aka yanke masa hukuncin kisa.